Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna
Shawara ka kai.
Wace irin shawara? Ai kai ma ka riga ka san shawara ta riga ta rage ga mai shiga rijiya. Eh?
Menene mafita yanzu?
Mafita ai babu. Ina take? Ai babu, tunda suka riga suka yanke hukunci. Ai a gaban ku kuna kallo. Ko a haifan a gidan, ina ɗan gidan, in fita daga jikinsu kuma su kore ni.
Yasa nake gaya ma, ni duk wanda ya gaya mun magana sai na gaya masa. Yasa ka gani a gidanmu ba a raina ni ba.
To ni yanzu ba ka ga kanan mahaifina ba yanda muke da shi? So ne in faffasa ma baki, ya kai ƙara ta gurin mai gari, yanzu ne ma na ake.
To ai kai wa kanka mafita.
Kai, Allah ma albarka. Shi isa ka ga kai kowa fa ya gaya ma magana ka gaya masa. Wallahi Allah. Haifar ka suka yi ko in sun haife ka ma su suka abin nan?
In koma ma mana.
Ka gani? Kawai mutane wannan kawai aka san abin da zaka zama? Allah wallahi.
Cin mutuncin su kake.
A'a, to ba dole in ci mutuncin su ba? Eh?
Gaskiya ne.
Yanzu ya za a yi?
To ai baka san wani abu ba. Ita rayuwa da kake ganin ta, ko alkali ko hukuma ta 'yan sanda, in aka kai mutum ba sa cewa ka aikata kaza, sai dai a ce maka ana zargin ka da kaza.
Oh, ka gani? Ai ba laifi sai kama ka da shi ba. Ai zargi ne ko? Ka gani?
Kuma alkali karanta masa za a yi ko a ce mar kaza, shi kuma ya ce ana zargin ka da kaza.
Zargi ne.
Wannan abu zargi ne.
Zargi ne.
Ko kun tabbatar da laifin na a kaina?
Wani laifi? Wallahi duk wanda ya gaya ma magana ka gaya masa. Na rantse da Allah. Sun daina ma.
Ma zan rena musu.
Ni dai ban ji daɗin wannan abu ba wallahi.
Ya aka yi? An samu mafita?
Wallahi ba a samu mafita ba.
Na'am.
Ba a dace ba, ai ka san ba uwa ce muryarta bata zauna daidai ba.
Mun ba da haƙuri, suka ce wallahi ba za su hakura ba, tun da an riga an kore shi sai ya tafi.
Kuka ce?
Sun ce dai ba za su hakura.
To ni ma ba zan haƙura ba. Kamar yadda kuka yi da su cewa ba za su haƙura ba ko? To ni ma ba zan haƙura ba, in koma gidan.
A'a.
Gari da yawa ma baya cin kansa ai.
A'a.
Allah kuwa.
A'a Ilu.
Allah.
A'a, tsaya ka ji.
To yaya?
Akwai mafita. Kawai zo mu guje gida.
Gaba ɗaya mu koma?
Kwarai kuwa.
Shikenan kuma.
Ni fa ba na so abin da za mu shiga cikin gidan nan in yi wata maganar da za ku ga ban kyauta ba.
Duk abin da kaga dama ka yi.
Idan aka je, idan sulhun ya gagara, komai za ka yi kai kawai.
Saboda ni hisa a gidanmu ba a raina ni ba.
Kar fa mu je wani abu biyo baya in yi wata magana ko in yi wani kalaman da za a ga rashin kyautawa ta.
Ba matsala, ka yi kowa ya gaya ma magana ka gaya masa. Ni fa sa ka ga na nema kaina mafita fa a gidanmu ni fa.
To in ba don kai musu wannan fito na fito din, ka bar garin ka nuna za ka iya rayuwa ba su ba. San darajar ka.
To kai ka san irin yaran da na To waye zai san darajar?
San darajar ka. To,
ka gani?
Ku zo mu tafi kawai, mu tafi.
Yara nawa na ɓannata, zo mu tafi.
Kana ganin ba matsala?
Ba ka zo mu je, na gaya ma mu je.
Mu je.
Mayan fim, mayan fim, mayan fim ne, mayan fim ne, mayan fim.
Murja, to ya aikin?
Aikin ne yana kyau, da alaman za mu yi nasara. Domin na je gurin shi ya karɓe ni hannu bibbiyu, ya yi min tarba mai kyau.
Na jinjina miki bisa ga wannan ƙoƙarin da kika yi. Yanzu abu na gaba shine zuwa gidansu zaki ki gaishe da iyayensa domin ƙara samun gurbi a zuciyarsa. Zan tura miki kuɗi a account ɗinki. In ya so sai ki je ki siya abu matsayin tsaraba ki kai musu.
In kin tashi ki sa min a GT,